Kaga ya shawarci gwamnati ta yi wannan abu. Duk abin da za a ce na shawarce ka ka yi, ya kamata a ce ka yin. Amma kuma ba shi kaɗai ba ne ya shawarci gwamnati, na san da mutanen da yawa. Amma ko ragowar za su gaya ma, ai ba cire tallafin man fetur ɗin kawai za a yi ba. Akwai wani abu bayan cire tallafin man fetur. Shi abin da yake da dama kawai ya ba da shawara. Wannan ne karo na farko da nake zauna ina kare ma mutum. Dalili, duk abubuwan da ya faɗa ɗin na gani. Yanzu ban zarge shi ba, dalili saboda ai da ya ce a cire tallafin man fetur ɗin, ca yayi a ci gaba da mulkin a haka. In ka cire tallafin man fetur, akwai kuma abin da za ka yi, ko kuma kafin ka cire akwai tsanin da ya kamata ka sa wa mutane. Yanzu kamar ka shigo gida yanzu ka tarar da mutane nan ce ƙofa, to kawai sai ka yi deciding ka gina ƙofar kuma sama ne, to kaga ya kamata ka sa tsani ta window ko? So ta yiwu suna da ya kamata yi wannan kuma sun gaya masa.
To amma misali baka ganin kamar wasu talakawan jihar Kano za su ce idan har sarki zai dawo kujerarsa kuma ya riƙa magana akan shawarci gwamnati akan yadda za a janye tallafin kaza, tallafin kaza, yadda rayuwa za ta yi musu tsada? Anya kana ganin za su yi maraba da wannan abu?
Eh, in ba a maraba kai ka sani, saboda duk wanda yake jihar Kano ne maganar a dawo da sarki ne, in dai talaka ne shi ya san amfaninsa. Yawwa, mutumin da zai ɗau dukiyarsa ba dare ba rana kullum ya kada muku shanu a zo a dafa abinci a ci, ai ba abin da ya kai wannan wa mutane. Amma wasu labarai da muke ji duk ba daɗin faɗa, ba na faɗa ba ne a nan.